من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna ɗaya kenan ga watan Rabi'ul Sani, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 27 kenan ko 27 ga watan 10 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi na bakwai, shine al-kibru, girman kai. Yana daga abin da yake lalata zuciya. To muna cikin kuma wani babi da malamin ya kulla mana, shine uqubatul kibri ko uqubatul mutakabbir, kai uqubar mai girman kai. To wancan satin mun yi uqubar da ake ma a duniya. Mai girman kai yana gamuwa da wasu uquba a duniya, ya kawo mana har guda biyar ko. To yanzu kuma za mu tashi uqubatuhu fil akhirati, haka ne ko? Uqubar da ake wa mai girman kai a lahira. An nema uquba a duniya kuma nema uquba a lahira. Allah ya kare mu. Uqubatuhu, uqubar mai girman kai, fil akhirati, a lahira. Malam ya ce na farko, almutakabbir, mai girman kai, halikun, halakakke ne, la mahalata, lallai ne malam, ba makawa, mala halikina, tare da halakakku a lahira. Halakakke ne malam, an ce halakakke ne, azaba zai gamu da ita, an gane, wuta zai shiga. Halakakke ne tare da halakakku. An Fudalata bin Ubaidin, an karbo daga Fudalata dan Ubaidin radiyallahu anhu kale ya ce, qala annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, salasatun, mutum uku, la tas'al anhum, kakka yi tambaya akan su, kar ka yi tambaya akan su domin halakakku ne. Rajulun, mutum na farko shine mutumin da yunazi'u Allah, yake ja da Allah. Allah ka tsare mu da ja da Allah. Wanda yake ja da Allah fi kibriyayihi, a girman Allah. Fa inna rida'ahu, domin shi Allah bargonsa alkibriya'u, an gane, girma, ɗaukaka. Wa izarahu, izarun Ubangiji al'izzatun, buwaya. Da aka duk wani girma, ka ringa tunanin kai mai girma ne, Allah ne mai girma. An gane, ka ringa tunanin kai mai ɗaukaka ne, kai Allah ne mai ɗaukaka. To sai kake ja da Allah a wannan girman, kake girman kai. Nan ne fa mahallin karatun, girman kai. Ana nuna kai wani ne isasshe ne, kai wani ɗaukakakke ne, maɗaukaki ne, to baka ja da Allah. Shine yunazi'u, rigima kenan, ja da Allah. Allah ya ce shi kaɗai ne mai girma, shi ne maɗaukaki, kai ma kana tunanin kai mai girma ne, kai maɗaukaki ne. To fa nan ne fa, nan ne mahallin karatun. Mutum na farko kenan da kar kai tambaya akan su dan halakakku ne. Mutum na biyu, wa rajulun, da mutumin da ya shukku fi amrillah, yake kokonto a lamarin Allah. Duk mutumin da yake kokonto a lamarin Allah, lamarin rakan Allah, wannan shi ma halakakke ne, in ji annabi. Mutum na uku, wala qanudu min rahmatillahi, da mai yanke ƙauna daga rahama Allah, shi ma babban zunubi ne. So ake kasance bainal khawf war raja'i, haka aka ce mana ko da muka yi cikin amalul qulubi, kana mai ƙaunar rahama Allah, kana mai tsoron azabar Allah. Amma mutum ya ɗebe ƙauna gaba ɗaya daga rahama Allah, shi yana tunanin Allah ba zai mar rahama ba. An gane da kyau ko? Wannan babban bala'i ne, shi ma hallakakke ne. Kaji, an gane wannan mutanen me yasa kace karkai tambaya akan su? Saboda hallakakku ne kawai. Allah ya tsare mu. Azaba ta biyu, abghadun nasi, mafi ƙiyayyar mutane, wa abaduhum, mafi nisantar mutane, majalisan, majalisi, mazauni, min rasulillahi, a wajen annabi. Wani ne wanda annabi ya fi ƙinsa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu. Abu gazu kenan a cikin mutane wanda annabi ya fi ƙinsa, a cikin mutane wanda ya fi nisa da annabi a mazauni. Yawmal qiyamati, ranar alkiyama, almutakabbiruna shine labarin. Can ya zama mubtada, ina labarin? Almutakabbiruna abghadun nasi wa ab'aduhum majalisan min rasulillah, wanda annabi ya fiƙi, wanda ya fiƙi annabi ya fiƙinsa.
Ya fi kuma nisa da annabi a mazauni ranar alkiyama su ne masu girman kai, suna nesa da annabi. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. To ai kaji wannan ai azaba ce mala. A ce kai da kake so ka zamo kusa da annabi, ka zamo mafi soyayya a wajen annabi. Allah, Allah kare mu. An Jabirin, an karbo daga Jabir radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ya ce, inna min ahabbikum, kaji ba, ilayya, wanda suna daga cikin wanda na fi soyuwa, na fi ƙauna, wa aqrabikum minni majalisan, wanda kuma ya fi kusa da ni a mazauni yawmal qiyama, ranar alqiyama, ahasinukum akhlaqan, waɗanda suka fi ku kyawawan halaye. Kaga dole ai ta roƙon kyawawan halaye. Sai sa shi da kansa annabi ya gwada mana ko jama'a mu rinka roƙon kyawawan halaye ko. Allahumma ghafir li dhunubi wa khataayaya ko Allahumma anishni ko wajaburni wa hadini li salihil a'mali wal akhlaqi. Annabi ne fa yake wannan addu'ar. Kaga mu ya gwada mu ya ce mu rinka yi. Allah ka shiryantar da ni zuwa kyawawan halaye da kyawawan ayyuka. Saboda me? Wanda duk a cikin al'umma ya fi kyakkyawar ɗabi'a. Ka ji ba, ko da kana da kyawawan halaye, wanda ya fi ku kyawawan halayen ake magana. To shine fa wanda ya fi kusa da annabi, shine fa wanda annabi ya fi ƙauna. Kamar yadda can aka ce mana wa kuma annabi ya fi ƙi, ga karatun nan. Wa inna abghadakum ilayya, kaji ba, kishiyar wancan kenan ko, wanda kuma an gane shine na fiƙinsa. Wa abadakum minni majalisan, wanda ya fi nisa da ni a mazauni yawmal qiyama, ranar kiyama, as-sarsaruna, masu surutu ba amfani, ta surutu mara amfani mala. Wala mutashaddiquna, da masu ne, da masu cika baki yayin da za su yi magana, masu kukumbura baki. In zai magana ba zai magana normal yadda kowa yake ba, an gane, ya rinka yin ta da izza da cika baki, ana wani kakkaura harshe. Ka yi magana normal yadda Allah ya halicce ka. Su ne mutashaddiquna. Wala mutafaihiquna, da masu girman kai, shine mutafaihiquna, shine mahallin karatu. Duk mai girman kai, an gane, yana daga cikin wanda annabi ya fi gaba da shi, ya fi ƙinsa, kuma yana daga cikin wanda, an gane, ya fi nisanta da annabi a mazaunin ranar alkiyama. Na tsare mu da girman kai. Ƙalu, sai suka ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, kada alimna as-sarsaruna, mun san sarsaruna, wal mutashaddiquna, mun san mutashaddiquna. Kaje ba larabawa ne ba, amma kaji wannan larabcin ba su san shi ba. Famala mutafaihiquna, wane ne kuma su waye mutafaihiquna? Qala, sai annabi shi da kansa ya fassara, al mutakabbiruna ake nufi. Kaji malam, larabci ne fa, amma larabawa ba su san shi ba. Su ne masu girman kai, masu girman kai da masu surutu marasa mara amfani ake nufi. Kai ta surutu malam bai da wani amfani, an gane, da masu girman kai, masu ƙoƙarin cika baki, suna gwaggwala harshe, suna ainihin wato kukumbura baki don jiji da kai da girman kai. Ba za su yi magana normal ba, sai suna magana wai aji su daban ne. Waɗannan suna daga cikin wanda annabi ya fi gaba da su, ya fi ƙin su, sannan suka fi nisa da annabi a waje a mazauni a ranar alkiyama. In aka ce suna nisa, suna can wutar jahannama kenan. Allah ya tsare mu. Wanda duk ya nisa da annabi yana wutar jahannama. Ka ji akubar mai girman kai, Allah ya tsare mu, ranar alkiyama. Na uku, al mutakabbiru, kaga mai girman kai, yalqa Allah ta'ala, zai gamu da Ubangiji ranar alkiyama, wa huwa alaihi ghadabanu, Allah yana mai fushi da shi. Ya billahi, Allah ka rinka jin manya manyan masifu da bala'i ne game da Allah yana fushi da shi, ai shi ma ya san makomarsa ko. Duk wanda ya game da Allah, Allah yana mai fushi da shi, ya san makomarsa ma. An Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, ya ce, sami'tu Rasulullah, na ji annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa, man ta'azzama fi nafsihi, wanda yake jiji da kansa, yake ganin shi wani babba ne, aw hitala, ko kuma yake tamaka, yake takama, fi mishiyatihi, a tafiyarsa, a tafiya ya rinka wani takama, ko kuma yake ganin shi wani babba ne a cikin mutane. Laqi Allah, kaji zai gamu da Ubangiji ranar alkiyama yake nufi. Kana mutuwa ya gamu da Allah, wa huwa alaihi ghadabanu, Allah yana mai fushi da shi. Allah ya tsare mu da takama.
Allah ya tsere mu da jiji da kai. Wata rana sai da Aisha ta taba dan irin takama din haka a gaban sayyidina Abubakar, ya ce yanzu Allah ya fushi da ke, yanzu yanzu Allah ya fushi da ke. Aka sayyidina Abubakar ya ga sai da Aisha irin ya tana dan takama a tafiya haka, ya ce ke ki kiyaya, yanzu Ubangiji yana fushi da ke. Ka gane wannan hadisin yake so ya nusatar da ita akai. Na huɗu, yuhsharul mutakabbiruna, aquba ta huɗu, za a tashi masu girman kai yawmal qiyama, rana alqiyama, fi gayati zilli wal mahana, a ƙarshe wajen kaskanci da wulakanci, kaskantattu za a tashe su, kaskanci na ƙarshe shine fi gaya, kaskanci na ƙarshe, wulakanci na ƙarshe. Saboda duniya ya sun nuna su maɗaukaka ne, to ranar alkiyama za a tashe su kaskantattu. Anna Amr bin Shu'aib ana abihi an jaddihi radiyallahu anhu anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce yuhsharul mutakabbiruna, za a tashi masu girman kai yawmal qiyamata, ranar alkiyama, amsalin zarri, misalin ƙwayar zarra, wa iyazu billahi, misalin ƙwayar zarra, ai kaskanci kenan. Fi suwarar rijali, a surar mazaje, a halittarsu, a surarsu, ba wai za a tashe su surar kamar a ce irin tururuwa ba ne, a gasu da surar mazaje, mutum sosai amma kuma ɗan ƙanƙani kamar tururuwa, wa iyazu billahi. Ya gashahum zullu, kaskanci yana lulluɓe su, min kulli makanin, ta ko'ina, yusaquna, haka za a rinka ainihin kora su, ana kora su ila sijini jahannama, zuwa kurkukun jahannama. Yuqalu lahu Bulasu, ana ce ma Bulasu. Kaji ba sunan wani kirista ko da aka ce shi ya bata kiristanci ko Bulus, haka ake ce mara Bulus. Gaji ashe sunan wani kurkuku ne a jahannama ma sunan nasa ko? Eh, haya ko wani kirista ko inda aka ce shi ya lalata kiristanci ma ake ce ma Bulus ko shine. To a gani, ashe sunan wutar jahannama ne ma aka samar, wani kurkuku ne a gidan jahannama. Ta'aluhum nar al-aniyari, duk wutar jahannama sai ta lulluɓe su. Al-aniyar ai jami ne na naru, nar al-aniyar, duk wutar jahannama sai ta lulluɓe su. Inna lillahi wa inna ilaihi kaji fa, wa iyazu billahi. Yusqauna, masu girman kan nan fa za a rinka shayar da su min usarati ahlin nari, kaji daga dagwadago dagwadagon wutar jahannama, usara kenan, an gane ɗoyinsu, irin ainihin wato riɓewar da suke yi, irin abin da suke fitarwa daga gabansu, farjinsu, an gane, kamar ka ce ruwan ciwo ne da yake fita daga jikinsu saboda zagon yawa da suke yi. Wannan ruwan ciwon, wannan abin da yake kwarara, shine ruwan da za a rinka ba su suna sha, su masu girman kai a cikin wutar jahannama. Shine ake ce madinatul khabali, kaji sunansa kenan, an gane, taɓan gidan wutar jahannama, shi za a rinka ba su suna sha. Qauluhu, faɗin annabi da ya ce yuhsharul mutakabbiru, za a tashi masu girman kai yawmal qiyama, rana alqiyama, amsalar zarri, ay azzarra nan annamul ahmar as-saghir, irin misalin tururuwa, irin janna yar kanana ƙananan nan, tururuwai irin jajayen nan kanana kanana, to kamar irin su kana jin za a tashe su. Amma fa fi suwarin rijali, qalahu fi nihaya, wanda ya wannan sharhin shine Ibn al-Asiri a cikin littafin sa An-Nihaya. Littafi ne mai fassara mana wato gariban kalmomi a cikin hadisi. Sifili ina jin wajen huɗu ne, ana ce mar ainihin wato a Garibul Asar, An-Nihaya fi Garibul Asar sunan littafin kenan. Duk wata kalma mai dan wahalar ma'ana, an gane, a cikin hadisai fa, amma ita yake ɗauka ya fassara mana. Yace yuhsharul mutakabbiruna yawmal qiyama amsal az-zarri, ay fi sighri wal haqara. Yace ai a wajen kankanci da kaskanci haka za a tashe su, kamar misalin ainihin ƙwayar zarra, ko ka ce kamar misalin wato jajayen tururuwai ƙanana ƙananan nan. Eh, a ba kwarkwasa ba ce mana, kamar dai kiyashi za a ce, tun da an ce jajayen nan, kamar dai kiyashi mala, an gane, inda kaga kiyashi kaga shine ai wanda ta fi kowace kankanta, kamar fa haka za ta tashe su mala. Kwarkwasa ma ita na da girma mala ko. Fi suwarin rijali, kuma a surar mazaje, yani yana Suwaruhum, surarsu, to suwarar insani fa surar ɗan adam ne. Wa jasamihim, jikinsu fa ka jasami zarri, amma jikin ne kamar jikin ainihin wato tururuwai ko ka ce kiyasai, fi sigari wajen kankanta, amma ba kamar su kamar ɗan adam. Ɗan adam ne jikinsu irin komai nasu da kamanninsu irin na ɗan adam a kankantacce. Kai ka san abin da aka ce ya kai kankantar me kiyashi, ai malam nan nan za ta tattake shi ko tururuwa ce ya tattake ta zai, ko abin da ya fi ƙarfin tururuwa ne ma malam a cikin jama'a ya tattake shi zai, ballantana a ce kamar kiyashi. Ya gashahum zullu min kulli makanin, kaskanci yana lulluɓe su ta ko'ina. Wal ma'ana annahum, su waɗannan masu girman kan, yakununa fi gayatin, za su kasance ƙarshe, min al mazallati wan naqisati, wajen kaskanci da tawaya. Ya da'uhum ahlul mahshari, kaji ba mutanen mahshar nan, mutanen da aka tashi a mahshar na duk duniya ba an haɗa kowa a wajen, su za su rinka tattaka su bi arjulihim, da ƙafafuwansu, min hawanihim ala Allah, saboda kaskantuwar da suka yi a wajen Allah. Wannan ya samu ne me an gane sakamakon jiji da kai da girman kai da suka ringa a gidan duniya. To shine a can Allah zai wulaƙanta su, mutane a mai da su irin wannan. Ka ku ai sun kai kaskancin da kowa tattake su zai ringa yi. Dan kana da girma shine wata ila ringa bubbuga ka, amma kai kankantar da kowa tattake su saboda kaskantuwar da suka yi a wajen Allah. Za ka tsare mu da girman kai. Yusaquna, za a ringa kora su ila sijini jahannama, zuwa kurkukun jahannama. Yuqalu lahu, ana kiran kurkukun bulasu. Ta'aluhum ay tuhidu bihim wa taghshahum, kalmar ta'aluhum za ta kewaye su, wa taghshahum za ta lulluɓe su ta ko'ina, sassan su za ta kewaye su, sannan kuma a saman su ma za ta lulluɓe su. Me za ta? Narul anyari, wutar jahannama baki ɗaya. Yusqauna, za a rinka shayar da su min usarata ahlin nari. Me ma'ana usarata ahlin nari? Ga nan ya fassara ma, wa huwa ma yasilu minhum, shine abin da yake kwarara daga jikin yan wutar jahannama, min as-saidi, na dagwadagon ciwo, wala qaihi, da amai irin aman nan mai jini, waddami, da jini. Idan mutum yana konewa yanzu, idan mutum ya ƙone duk jikinsa ba dole ya miki ba, ba dole ruwan ciwo ya rinka zuba daga jikinsa ba. To ruwan ciwo, amai da yake zuba daga cikin baki irin mai jinin nan, jini da yake kwarara daga jikin mutum, wannan abin da suke kwaranyowa daga jikin yan wutar jahannama shine ruwan shan masu girman kai a wutar jahannama. Ta wannan ya kamata in ka ji ma ka kuɓuta ka daina, ko ba ka ba ne mutum ya tuba daga girman kai. Allah ya tsare mu. Wali annal mutakabbira, ka san dalili? Saboda shi mai girman kai ya akhudhu hajaman fid dunya, yana ɗaukar wani girma ne, yana ɗaukar wani girma ne akabar, an gane, mafi girma min hajamihi, daga jikinsa. Ai yana cewa shi a duniya ya fi kowa girma ne. Ai duk mai girman kai shi ɗauka yake a jikinsa ne, a zuciyarsa ne, a komai nasa yana ganin ya fi kowa girma. Sai isa a lahira aka yi masa sakamakon nan. Fa inna Allah ta'ala, sai isa Allah madaukakin sarki, yu'aqibuhu, zai mar aquba yawmal qiyama, rana alqiyama, bi izlalihi, ta hanyar kaskantar da shi, amaman nasi, a gaban mutane. Saboda duniya ya nuna shi wani babba ne, yana wani babbudawa, yana wani ainihin faffadawa. Wa yuhsharu, sai yasa za a tashe shi ranar alkiyama ka misalin zarri, kamar misalin kiyasai, a kaskanci da kankanci. Allah ya tsare mu. Na biyar, alkibir. Kaga girman kai azaba ce. Ana jero mana azabar da ake mai girman kai ne a mai alahira. Mun gama da azabar da ake ma a duniya. Kaga girman kai min asbabil mani, yana daga cikin sababan da zai hana mai girman kai min dukhulil janna, shiga aljanna. Ya ƙarshen bala'i makin. Girman kai yana hana mai yin sa shiga aljanna. Gashi mu da muje. An Abdullahi bin Mas'udin, an karbo daga Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu anhu, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, annabi ya ce, la yadkhulul jannata rajulun fi qalbihi mithqal zarratin min kibrin, wa iyaz billah. Ba zai shiga aljanna ba. Waye ba zai shiga ba? Duk mutumin da fi qalbihi, a zuciyarsa, misqal zarra, akwai misalin ƙwayar zarra, min kibrin, na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Ƙwayar zarra ba. To dama mun ce ai Aiki ne na zuci ko? Dama mun ce mummunar ɗabi'a ce, an gane, wacce take cikin zuci, ita malamin ayyuke ta kawo mana. Girman kai daga zuci yake, sai kuma ya rinka bayyana a gabai da muka ce yana da asaru, ai mun yi asarun nasa, amma a zuci yake girman kai, amma yana bayyana a jiki. Shine wanda muka yi babi guda ko wanda da muka gama shine muka shigo wannan alamomin da in sun bayyana a mutum akwai alamar girman kai a tare da shi, duk mun yi a karatun baya. Amma ɗabi'a ce ta zuci, aiki ne na zuci. Ƙala rajulun, sai wani mutum ya gigita ya ce, ya annabin Allah, innar rajula, to ai shi mutum a al'adar ɗan adam, yuhibbu an yakuna sawbuhu hasana, ai yana son tufafinsa a ce mai kyau ne malam. Wa na'luhu hasanatan, ai mutum yana son takalminsa mai kyau, a ce yi ado ya ƙure malam. Ƙala, sai annabi ya ce, to ai inna Allah jamilun, wannan ba na abu ba ne, ai Allah daman mai kyau ne, yuhibbul jamala, Allah yana son kyau, wannan tsafta ce malam, wannan ƙaye ne, an gane, eh wannan kyau ne, ba matsala. Ba wai dan ka sa riga mai kyau, ka sa takalmi mai kyau, hula asin da asin, wannan baya nuna wai shine girman kai. A'a, ai wannan Allah yana so ma. Girman kai alkibru badarul haqi, shine abu da gaskiya mutum yake ɗauka. Wa gamudun nasi, da raina mutane, wannan shine girman kai. Amma dan ka sa kayanka masu kyau, hularka mai kyau, takalminka mai kyau, amma in an faɗi gaskiya kana ɗauka, an gane, kuma baka wulaƙanta mutane, ba za a kira ka mai girman kai ba. Dan Allah ana ga wannan ba shine girman kai ba, sai ta tunanin sa annabi yayi, sai ta tunanin mu annabi yayi. Dan wani zai ɗauka wai yin ado yi gina ya zauna dukun dukun, an gane ko, eh ba wanki ba guga, ina tunanin wannan shine tawalu. A ba shine tawalu ba malam, an gane. A wannan ibada ce ta zuci, an kiyaye da kyau ko, aiki ne na zuci. Shine mutum ya rinka rena mutane, shine mutum duk inda aka faɗi gaskiya ba zai ɗauka ba, ya ki ɗauka, ya butulce mata, ya ƙita, wannan shine girman kai. Al-mutakabbiruna, annabi ya ce masu girman kai, an gane ko, kuma kuba ta shida, masu girman kai mutawa'iduna fin nari, an musu alƙawarin shiga wuta. Allah ya yi alƙawarin duk mai girman kai dan wuta ne. Ana Harisa bin Wahabin, an karbo daga Harisa dan Wahabin al-Khuzai radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu an-nabiyya, na ji annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa, ala ukhbirukum, kuna son baku labari bi ahlil janna, da ahlin yan aljanna? Allahumma ja'alna minhum. In ba ku labarin yan gidan aljanna, mutanen da su yan gidan aljanna ne? Sai annabi ya faɗa, sai ya ce to kullu dha'ifin, shine duk wani rarrauna, mutadha'ifin, wanda ake ganin sa kuma yana da rauni din. Law aka sama ala Allah, amma fa wannan rarraunan da kuke ganin sa, da kuke makallan rauni a idanuwanku, ba a wajen Allah ba. To law aka sama ala Allah, da zai wa Allah rantsuwa, la barra, sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Da zai ce wallahi gobe sai an kaza, sai kaga an yi. Sai Allah baya, ba Allah baya kunyata shi. Da zai ce wallahi gobe sai an yi ruwa, sai kaga an yi ruwa. Da zai ce wallahi sai an yi kaza, sai kaga Allah ya shine la abarra din, Allah ba zai kunyata shi ba. Amma ko a idan ku za ku ganin waye shi, kaskantacce rarrauna malam, ina fatan an gane, ba wani maɗaukaki ba ne. Ala ukhbirukum, kuna son in ba ku labari bi ahlin narin, da ahlin yan wuta, wanda duk wannan mai ɗabi'a ɗan wuta ne. Kullu utillin, duk wani mai ainihin wato mai tsananin rigima da al'umma, mai rigima akan ɓanna, shine utillin. Jawazin, an gane, mai ƙin yin alheri, amma akwai tara dukiyar, an gane, ga nan sun fasara ya ce aljamu'ul mamnu'u, akwai tarawa akwai hanawa. Kullum yana tara dukiya amma ba zai taɓa alheri ba, wato matsanancin marowaci kenan. An gane, mutakabbirin mustakabirin. To kaga inda mahallin karatun yake, mai girman kai dan wuta ne, duk mai girman kai dan wuta ne, haka annabi ya ba mu labari. Gashi nan qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce al-utullu, mai ma'ana utullu? Gashi nan utullin ba da zalika zanimun, ko akwai shi a Qur'ani ko? Aljabi, kaji ba, shine mara imani. Ash-shadidul khusumati bil batil, mai tsananin rigima akan banna. In dai akan banna ne, to yana daure mata gindi, ta rigima da shi, amma akan banna, ba akan gaskiya ba, shine utullin malam. Waƙila, in ji Imamun Nawawi, wasu suka ce alfazzul ghalizu, mai kaushin rai, an gane, mai ƙeƙasassun zuciya, marar imani kenan.
Hausance mara tausayi shine alfazul ghalizu. Allah ya tsare mu. Wannan dan wuta ne, duk mai wannan ɗabi'a dan wuta ne. Jawabin, ma ma'ana jawabin? Yace huwa aljamu'u almamnu'u, shine mai tattare, akwai tarin dukiya, tara tarawa kawai iya, almamnu kuma akwai hanawa. Duk siga ce ta mubalaga. Ni yawan tarawa, akwai tsananin nema da tarawa, amma kwandala ba zai bayar ba, zai ba da haƙƙin Allah ba, kai haƙƙin kansa ma wani sa'in baya bayarwa, shine almamnu. Wakila wannan suka ce a kasirul lahami shine mai yawan nama, saboda yawan ci. Dan wani sa'in wannan ana nufin ba irin wanda Allah ya halicce shi kawai, dan akwai wanda Allah ya halitta ko yana ci ko baya ci kato ne. A wannan kasirin lahamin yawan ci ne ya haifar da ya zama kato mai yawan nama. Amma kuma al-mukhtalu fi mihiyatihi, mai takama a tafiyarsa, kato yawan nama kuma ya ringa wani takama a tafiyar tasa din. Wakila gairu zalika, wasu sun faɗi wani wannan ma. Utullun, wasu suka ce ma'ana utullu huwa shadidul jabi, shine matsananci, an gane, mai kekashashen rai, wala ghaliz bil minan nasi, mai kaushin zuciya, an gane, marar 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 tausayi, marar imani, an gane da kyau ko yanzu ya zazzage ka ya gama bakar magana, ba shi da imani, ba shi da tausayi. Ina fata an gane, shine utullun. Allah ka tsare mu. Ga wani hadisin da yake nuna mana cewa an yi wa mai girman kai alƙawarin shiga wutar jahannama. Ana Abi Hurairah, ta an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ihtajjatil nar wal jannatu, wuta ce da aljanna suka yi rigima a junansu. Ihtajjat, rigima, suka yi rigima, ga rigimar. Faqalat, wuta ta ce, hadhihi, wuta ta ce, yadkhuluna al-jabbaruna wal mutakabbiruna. Kaji ba, wuta ta ce ni, an gane, marasa imani, azzalimai da masu girman kai su ne za su yi cikina. Aljabbaruna nan azzalimai, wal mutakabbiruna da masu girman kai, ba gashi ba, shine mahallin karatun, su ne wanda za su yi cikina, in ji wutar jahannama. Wa qalat, wuta aljanna ya tace, hadhihi yadkhuluna ad-du'afa, ni kuma rauna na ne za su yi cikina, wal masakinu, da miskinai. Wa qala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya faɗa mai girma da buwaya linnarin ga wuta, ya ce to ai anti azabi, daman ke azaba ta ce, u'azzibu biki, zan azabtar da ke, da ke zan yi azabtar da mana sha'u, wanda na ga dama. Wa rubbama qala, a wata ruwayar cewa yi usibu biki mana sha'u, zan babbaka wanda na ga dama da ke, daman na tare da ke ce ke azaba ce da na tare da tawa da zan yi wa wanda na ga dama. Wa qala lil jannati, ya faɗa ga aljanna, anti rahmati, ke kuma aljanna rahama ta ce ai, arhamu biki, zan tausayawa wanda na ga dama, man asha'u, wanda na ga dama, biki da ke. Wa li kulli wahidatin minkuma mil'uha. To jama'a kun ji ba, Ubangiji ya ce kowane ɗaya daga cikin ku na cika ta, wallahi kowane ɗaya daga cikin ku, ke wuta yana cika ki kenan da aljabbaruna wal mutakabbiruna, ke ma aljanna sai na cika ki da raunana, wanda ake ganin su ne marasa girman kai, masu biyayya ga Allah, wanda suka yadda su raunana ne, ba su da girman kai, masu biyayya ga Allah kenan. Da Allah ana ganewa, sai na cika ki, kaji ba, sai mutum ya je ya kula ko kuwa. Qauluhu, faɗin annabi da ya ce ihtajjatin naru wal jannatu ihtasamat, ai rigima ake nufi, sun yi rigima, kama fi ruwayatin lil Bukhari, kamar yadda ya zo a wata ruwaya ta Imam Bukhari, ihtajjat, rigima, rigima a junansu. A ni kawai, ni kur ce na, ita ce na ban miki, ita aljanna, ni masu girman kai ne, za ta yi rigima, ita ce na ban miki, ni kuma raunana ne da miskina, ita ma wuta ta ce na ban miki. An gane, kowa ya ja nasa ne, rigimar da aka yi kenan, ba wanda kuma ya ce a lallai duk wanda ya ɗauka ya ce na ban ma. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce bil mutakabbirina wal mutajabbirin ɗin nan khila, kalmar da aka ce mutakabbiruna da jabbaruna, ya ce huma bi ma'anin, bi ma'anan, wasu sun ce ma'anar sa ɗaya, dukkan sana nufin masu girman kai, masu jiji da kai, ka iya cewa can jiji da kai, nan kuma girman kai kawai. Wakila wadan suka ce a al mutakabbiru al muta'azimu bima laysa fihi, abin da ake nufi da mutakabbiri shine mai jiji da kai da abin da ba shi da shi.
Mai girman kai da abin da ba ta ba shi da gamai, ba shi da abin da ma zai girman kan. Wal mutajabbiru, abin da ake nufi da mutajabbiru kaga da bambanci kenan. Al mamanu allazi la yusalu ilayhi az-zalimi, wanda ba wanda ya sai taba shi, mara mutunci wanda kowa shayinsa yake, shine ai al mamanu. Ma ma'anar mamanu ana allazi la yusalu ilayhi, an gane, saboda zaluncinsa, an gane, saboda ƙarfinsa da zaluncinsa ba wanda ya saya, kowa shayinsa yake yi, shine ma'anar almutajabbiru. Isa a nan na fasara mana da cewa azzalimi, na fata an gane. Wa qila allazi la yaktarisu bi amrin, wasu ka ce shine wanda baya damuwa da komai, baya damuwa da komai komai, malam sai ya rinka raina kowa. Du'afa'un nasi wa saqaduhum, abin da ake nufi da du'afa'un nasi da saqadu, al-muhtaqiruna bainahum, su ne wanda ake rena su. Su waɗannan mutanen su ne wanda masu girman kai suke rena su, an gane. A sake ɗune min a'yunihim, waɗanda mutane suke rena su a idansu, a idansu kowa suna ganin su malam, da sun kalle su sai a kalle su a watsar, a kalla a sheƙe a watsar, shine ma'anar ainihin du'afa da Allah yake nufi a nan, da annabi yake nufi. Hadha bin nisbati ila ma inda al-aksar min an-nasi, amma fa wannan dangane da mafi yawan mutane, yawan mutane za su ringa musu kallon reni, an gane, kallon reni. Amma wa bin nisbati ila ma inda Allah, amma dangane a wajen Allah, a wajen Allah fa ba kaskantattu ba ne, a wajen Allah ba raunana ba ne. Hum, su a wajen Allah uzama'u, madaukaka ne, rufa'u, masu daraja ne, shine rufa'u darajati, masu ɗaukaka ne a wajen Allah. A mafi yawan mutane ne za su ringa musu kallon kaskantattu, kallon su ne musu kallon reni, amma wasu mutanen ai su ne musu kallon kima da ɗaukaka, an gane, wasu san mumine bayan Allah, an kiyaye da kyau ko. Kuma a wajen Allah ba fa na nufin renin wulaƙantattu ba ne, a wajen Allah waɗannan mutanen su ne masu daraja. Lakinnahum, sai dai su, bin nisbati ila ma inda anfusihim, su a wajen a karan kansu su kuma waɗannan bayan Allah din, li'azamatillahi, saboda girman Allah indahum a wajen su, wa khudu'ihim lahu, saboda su suna kaskantar da kai ne ga Allah, sai yasa Allah yake ganin su madaukaka. Fi gayati tawadu'u lillah, su ƙarshe ne a wajen kaskantar da kai ga Allah, wa zillati fi ibadihi, da kaskantar da kansu kuma ga bayi, an gane, don su ba sa ɗaukar kansu a bakin komai a wajen bayan Allah, su suna ainihin kaskantar da kansu ga bayan Allah, suna kaskantar da kansu ga Allah. Sai yasa fa wasafahum, sai yasa Allah ya siffata su bi da'fi, da rauni, wasaqadi, da faɗuwa. Bi hadha ma'ana, da wannan ma'ana sahihun, mala ya ce an siffata su da wannan ma'ana ta zama sahihiya. Domin me? Da aka ce su raunana ne, aka ce kaskantattu ne, ana nufin masu kaskantar da kai ga Allah, masu nuna rauninsu ga Allah, ba sa girman kai a wajen bayan Allah, an gane, shine abin da ake nufi. Amma ba ana nufin wai wulaƙantattu ne ba wajen Allah. Awil muradu, ko kuma abin da ake nufi bil hasara nan fi qawlil janna, a wajen faɗin aljanna, ai illa du'afa'un nasi, ita aljanna ce ta faɗa, ai ana nufin ala aghlabu, mafi yawa, mafi yawan wanda za su shige ni su ne du'afa'un nasi, su ne raunanan mutane. Za ga talakawa ne, kamar da annabi ya faɗa wata ruwayar, na fata an gane, waɗanda dai suke biyayya ga Allah. Wannan raunin da ake nufi ba rauni na kaskantuwa wai a rayuwar duniya ba, ana ganewa, ana ganewa, ana nufin su masu kaskantar da kansu ne ga Allah, kuma ba sa yi wa mutane girman kai. Dan Allah ana ganewa, amma a wajen Allah maɗaukaka ne. To irin waɗannan mutanen masu biyayya ga Allah, masu kaskantar da kansu ga Allah, ba su yi wa mutane girman kai, su ne wanda su ne Allah ya keɓance su da shiga aljanna. Na bakwai, almutakabbiruna, kaga masu girman kai, mutawa'iduna bi dukhuli jahannama, an musu alƙawarin shiga jahannama, sagirina, amma kaskantattu za su shiga, suna kaskantattu za a shigar da su cikin wutar jahannama ma, sai an kaskanta su, an wulaƙanta su, sannan za a shigar da su cikin wutar jahannama din. Gashi nan Allah yana ba mu labari, wasiqal ladina kafaru, za a kora waɗanda suka kafircewa Allah, ila jahannama, izuwa jahannama, zumaran, jama'a jama'a, hatta idza ja'uha, har yayin da aka kai su ƙofar jahannama din, futihat abwabuha, sai a buɗe kofofin jahannama. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin wutar jahannama sai su ce, alam ya'tikum rusulun minkum, shin ba annabawa daga cikin ku ba su zo muku ba?
Yataluna alaikum ayatin lahi, da suke karanta muku ayoyin Allah, wa yunzirunakum, suke muku wa'azi da gargaɗi, suke gargaɗin ku liqa yaumikum hadha, cewa za a gamu da wannan ranar fa, za fa a mutu, za a je gaban Allah, wanda bai ba Allah ba fa wuce Allah zai sa shi. Annabawan nan ba su gaya muku ba, malamai ba su gaya muku ba, bayan annabawa sun tafi duk suna cikin ainihin wato magada annabawa aiko, duk ba su gaya muku ba. Qalu, sai kafiran nan su ce bala, sun faɗa, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Allah ya ce kalmar azaba ce ta tabbata gare su, sai sa suka kasa shari'a. Allah ya rubuta musu lallai lallai sun gamu da azaba. Kila sai a ce da su udkhulu abwaaba jahannama, ku shiga kofofin jahannama, ku shiga jahannama ga ta nan ta kofofinta, khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikin ta. Fa bisa masawal mutakabbirina, kaji Allah ya ambace su da mutakabbirina ko? Bi'isa bi'isa, tir tir da mazaunar masu girman kai. Kaga nan wannan ayar me take nuna mana? Tana nuna mana Allah ya alƙawarin duk mai girman kai wutar jahannama ce makomarsa. Allah ya tsare mu. Wa qala, Allah ya faɗa a wata ayar, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni ku bauta mun sai in amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, kaga wanda suke girman kai ba sa roƙo na, kaga a nan ibada, addu'a ibada ce. Kaga wanda ba sa roƙo na, kai mai girman kai ba ya daga hannu ya addu'a, kuna ji? Ina ganin ya fi ƙarfin ya daga hannu ya roƙi Allah, me zai roƙa a wajen sa? Wa iyaz billahi. Sai sa a can ayyace mana badar haƙi. Allah ya tsare mu da girman kai. Yakan kai Ubangiji ma ba zai roƙan ba. Kaga wanda suke girman kai akan yi min biyayya, kaga wanda suke girman kai akan ba za su roƙe ni ban ji Ubangiji, sai yadkhuluna jahannama, lalle za su shiga jahannama dahirina, shine mahallin karatun, suna kaskantattu, shine swagirina, dahirun, kaskantattu. Mu karasa ko? Ana Abi Hurairah, ta an karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu kala ya ce, qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, qala Allah, Allah madaukakin sarki ya ce, alkibriya, kaga girma, girma jin kai, ɗaukaka jin kai, ridai bargona ne, wala azamatu ɗaukaka izari, an gane izari na ne, ka san dai gwado da ake yafawa ko izari ko da ake ɗaurawa ko, shine ma'ana. To ai ma'ana duk waɗannan Ubangiji ya lulluɓa da su, misali ake ma. Faman nazani wahidan minhuma, wanda ya ja da ni, wanda ya ja da ni a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyan nan, qazabtuhu fin nar wal iyaz billahi, zan wurga shi wutar jahannama. Wala kar ka yadda ka rinka jin kanka, ko da an naɗa ka an ce malam kai ne shugaban suwa ne, to kar ka yadda ka rinka jin kanka wai kai azimun ne, wai kai kabirun ne. Shine fa ma'anar karatu. Wannan jin kan ɗabi'a ce ta zuciya, an gane, dan mafi yawan wanda aka nasu shugabanni suna yi, wani kuma za a ga ba a bakin kame yake ba ma, shi ya fi muni, shi ya fi illa, ko ba haka ba ne? Talaka malam zalla, amma ya ringa jin aransa ya fi kowa. To Allah yana jan hankalinka, gashi yana gaya ma kibriya unasa ne, bargo ne nasa, an gane ko? Shi kuma azamatu ɗaukaka da buwaya izari, sai kai ƙoƙarin ja ka kama wannan ɗaukakar, ka kama wannan bargon ka ja, kai ma ya ka lulluɓa wa kanka. Ai kuna gane karatun? Sai sa Allah ya siffata yi da kamar izari da ridai, kai ma ya ka ja kake ƙoƙarin ka lulluɓa wa kanka, kayi me? Kana rigima da Allah kenan. Qazabtuhu fin nar, duk wanda ya haka Allah ce zan wurga shi wutar jahannama. Fal kibriya wal azmatu, kuna ji, ɗaukaka da buwaya da jin kai, la yaliqani, ba sa cancanta ga kowa illa billahi, sai ga Allah. Dan haka fa iza takabbara al-abdu, ma'anar karatun kenan, idan bawa ya ji kansa yake girman kai, yake jiji da kai, faqad naza Allah ta'ala, ya kwaikwayi Allah, yana rigima da Allah, fi ma la yaliqu, cikin abin da bai cancance shi ba, illa bihi, sai ga Allah. Si isa fasta haƙƙa, si isa ya cancanci an ya ƙazafahu Allahu, Allah ya wurga shi ta'ala madaukakin sarki fin narin wutar jahannama. Wannan karatu Allah ka sa ya amfani mu, Allah ka sa ya amfani mu. Kun ga dai wannan bawan Allah, Allah ya saka mana da alkhairi. Waɗannan wa'azuzzuka da ake mana su kaɗai, waɗannan karatuka duk da muke yi, wallahi wallahi sun ishe mu muke yi girman kai. An gane, mi ta addu'a Allah ya tsare mu da shi, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Gashi ne yanzu sai wani darasi na ƙarshe ƙwaya ɗaya kenan ya rage mana, ilajul kibri din, maganin girman kan. Idan mutum yana da shi ya zai maganin sa?
Yana da kyau an gaya ma ciwo ko a gaya ma maganinsa, tunda ciwo ne mummuna ma kuma. Na fata an gane ko. To me maganin sa? Idan Allah ya kaddara mana kuma sati mai zuwa sai mu dora. Abinda makaranta Allah ya sa masa albarka. Na manta da littafin nan Bulugul Muna, ina ganin sai mu hakura, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Allah ya sa mana albarka, domin na ga kamar lokaci ya taho. Abinda muka karanta Allah ya sa mana albarka a ciki, Allah ya datar da mu. Sati mai zuwa sai mu dora. Allah ka sa za mu gani, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah gafarta wa iyayenmu, Allah ka wa matayenmu da iyayenmu albarka, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Fitintunu da masifu Allah ka ije mana, Allah ka kare mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma ghfir lana dhunubana wa khataayana kullaha. Allahumma ghfir lana dhunubana wa khataayana kullaha. Allahumma an'ishna وجبرنا واهدنا لصالح الأعمال والأخلاق, فإنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.